To, alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah Madaukakin Sarki da ya kawo mu wannan rana da muka ga graduation yaran nan su 198 a sana'o'i daban-daban. Sun yi wata 6 suna koya. Akwai carpenter, akwai masonry, akwai computer science, akwai plumber, akwai welding da dai sauran sana'o'i 14 aka yi training yaran nan daban-daban. Alhamdulillah, Allah ya kawo mu kuma an yi lafiya, an gama lafiya. Kuma muna godiya ga sponsors. Akwai 'yan siyasa, akwai wanda ba 'yan siyasa ba da suka fitar da kuɗinsu ko kuɗi a madadin gwamnati suka yi biya ma yaran nan kuɗaɗe, aka samu aka yi training ɗinsu. Kuma muna kira ga al'umma masu dama da su taking a cue from wayannan sponsors ɗin. Kana iya kawo mutum ɗaya, mutum biyu ko mutum 1000, center ɗin za ta iya training ɗinsu, a samu a yara su samu abin yi, saboda yanzu ayyukan gwamnatin ma babu su. Kuma da su gara mutum yana da aikin hannu ko yana da aikin gwamnati, ya tashi aikin gwamnati sai je ya ɗinki ko ya kafinta ko ya tela, saboda society has changed. Samun aikin hannu, iya aikin hannu yanzu shine abubuwan da suke tafiya a duniya.
Mene kiranka ga ɗalibai da aka yaye?
To, alhamdulillah, ina musu murna da fara lafiya da gama lafiya, su kuma goda Allah, Allah ya ba su dama, kuma kar su yi wasa da daman nan, sai amfani da ita. Wayannan sana'o'i da aka koya musu, sai amfani da shi su taimaki kansu, su taimaki rayuwarsu, su taimaki iyayensu, su taimaki iyalansu. Akwai albarka, akwai albarka a sana'a. Su riƙe sana'a. Shi nema akwai, yana da challenges, akwai damummuka, amma kar su duba wannan. A hankali kaɗan kaɗan mutum ke tashi har wata rana ya cimma burin shi. Ina musu kuma fatan alheri da suka koya, Allah ya sa su ma su koyar da wani, Allah ya ba su sa'a ya tallafa musu, kuma su riƙe gaskiya, saboda riƙe gaskiyan shine zai kai su har inda ba su yi tsammani ba. A'a, kai tela ne, aka baka ɗinki, in za ka iya a kwana 10, ka ma mutum alkawari za ka yi a kwana 10, kai ƙoƙari. In ba za ka iya gama kamun kwana 10 nan ba, to a kwana 10 yana zuwa, kamun ya zo kawai sai dai ya tarar da kayan shi. Ko ma wanda irin sana'a kake, ka riƙe amana da gaskiya, to shi zai sa al'umma su yarda da kai, kaga kana ta cin gaba. Kuma kakka ce za ka yi abu, aiki da ya kamata kamar welder, aiki da ya kamata ingantacce da za a yi shi a 1000, ka ce za ka karɓi 700 ka yi shi ba ingantacce ba, gobe mutumin nan ba zai dawo ba. Gaya mai gaskiya, aikin nan kana so a yi maka mai kyau 10,000 ne, gashi gashi. In ya bayar, in bai ba zai a haka ba, ya tafi, to shi kenan. Amma above all, jama'a, al'umma, a riƙe gaskiya, saboda shi ne zai kai mu gaba. Ina musu fatan alheri da fatan Allah ya dafa musu, Allah ya dafa ma.